Allah shi ka daure saura biyar a bawa zuciya haƙuri.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا ورسولنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأزكيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، kamar inda aka sani, wannan rana rana ce mai girma, mai daraja, mai albarka, wacce ba taɓa samun rana irin wannan ranar ba ta nuna murna da farin ciki da kewaye wannan wata wanda Allah yi wa duniya haske, yi mata kyauta da sirrin Annabi Muhammad. Shi sa kowa da kowa ina ce arzikin manzon Allah. Kuma haka na idan na sha faɗa, wannan annabi da ake ta bayani a kansa ya gajiyar da annabawa, ya gajiyar da mala'iku, ya gajiyar da mursalai, ya gajiyar da sauran 'ya'yan Adam gaba ɗaya. Wanda ya iya masa Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Daman ya ce la ta'rifu haqiqati illa Allah, ba wanda ya san waye ne sai wanda ya kirkira shi ne sarki Allah. To a gurguje an ce za a yi bayani akan mu'jizar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Kamar da aka sani, Allah subhanahu wa ta'ala a ƙwaryar Maka ya ƙirƙiro wa Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi mu'jiza ƙwaya 50, aka ce 77 a ƙwaryar Maka kawai ko da Madina. To mu ɗauki guda ɗaya. Allah ya aiko Annabi Muhammadu duniya, sanda duniya take jahila da ƙiƙiya kurma bebiya, ba ta ji ba ta gani duk duniya. Sanda annabi ya bayyana ba mai cewa la ilaha illallah. Attaura an canja, Injila an canja, Zabura an canja, Sufi Ibrahim an canja, ba wani littafi a duniya wanda ake tafiya da shi akan la ilaha illallah. Haka annabi ya samu duniya kowa jahili ne kuma kowa kafiri ne. Ya tadda mutanen Makka da kai jahilai kurame bai bai ba sa ji ba sa gani. Cikin Ka'aba gunki ne 365. Duk gidan da annabi ya cewa sai ga an dasa gumaka, an sa Lata, wani gun Uzza, ko a sa Hubal ko Manata ko Buwana ko Ya'uka ko Nasara. Wayannan gumakan da su duniya take takama. Kuma na sha faɗa, annabawan Allah da suka zo, kowane annabi ya gwagwarmaya akan ya liƙa wa Allah sunansa la ilaha illallah, amma mutanen ba sa yarda. In yi waiwaye a tafiya, Annabi Adam shekara 1000 ya a duniya, irin shekarun baya ba irin wannan shekarun ba. A zamanin Annabi Adam da safe za a shuka alkama, da yamma a girbe ta. Wata 3 shi ne yini ɗaya, wata 3 dare ɗaya, kwana ɗaya wata 6 ne zamanin Annabi Adam. Ba irin wannan kwanan ba na yanzu, ka kwanta ka tashi ka rinka tunanin ma gari ya saurin wayewa. To sai kai bacci, kai bacci, ka ta a ce kwanta dare ne. To dare wata 3, ai ka ga ko akwai tafiya. To irin wannan shekarun Annabi Adam ya yi dubu a duniya yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Aka ba shi littafi guda 10 daga sama. Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya samu mutum 40,000 masu imani zalla, kuma wasu ma suke rufe daga baya. Da ƙarshen sa ya tuwo sai kiran ɗansa Annabi Shisu, ya ce: "Shisu, kaga gwagwarmaya da nake yi, ina miƙa mutane la ilaha illallah suna fuskewa, sun fi su zauna a wuta akan zauna aljanna. To za a karɓi wannan aikin." Sai Allah ya turo Jibrilu: "A'a, ka ƙyale annabta ka za mu ba shi tasa daban."
Allah ya turo annabi Shisu, mala'ika Jibrilu, aka rinka saukar mata littafi ɗaya bayan ɗaya, sai da aka ba littafi 50, babansa ba 10 aka ba shi. Ga littafi 10 ga 50, nawa kenan? 60. Annaba biyu ɗaya da uba, littafi 60 aka ba su. Annabi Shisu ne gwagwarmaya a shekarar 950, ga littafi 50, da ƙyar da haka ya sa mutum 45,000, da ƙyar wasu masu da riga. Sannan ga annabi Idris, shi ne annabi na uku wanda aka ba shi littafi guda 30. Annabi Idris sai da ya samu shekara ɗai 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 ɗai, shekara 180 yana gwagwarmaya. Ga littafi 30, ga littafi 60, nawa kenan? 90. Annaba uku, littafi 90 annabi ya ba su. Suna ta gwagwarmaya, amma ƙarshen mu'amala annabi Idris mutum 180,000 ya samu daidai, wasu ma suka yi ridda. Sannan sai annabi Ibrahim, shi ma ya samu shekara 135, aka ba shi suhufi Ibrahim guda 10, ga 10 ga 90, nawa kenan?
100.
Nawa kenan?
100.
To annaba huɗu, littafi 100 Allah ya sauka musu. Annabi Ibrahim ya gwagwarmaya, ya gwagwarmaya, ya gwagwarmaya, a wannan shekara ne 135 yana manna mutanensa la ilaha illallah, da ƙyar da ƙyar ya samu mutum 180,000, wasu ma suka ridda. To kaga wannan annaba su huɗu, littafi 100 ba Allah ya ba su. A Taura aka bi annabi Musa ɗan Imrana, Injila annabi Isa ɗan Maryam, Zabura annabi Dawud ɗan Aisha, Alƙur'ani annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Wannan annabawa su Allah ya zaɓa, ya ba su annabta, ya ba su aike, ya ba su manzanci, amma ka kallaci annabi Muhammad. Annabawa na wasu yi shekara 500, wani ya shekara 1000, wani ya shekara 900, amma shi annabi Muhammad shekararsa 23 kacal ya musuluntar da duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, duk sun karɓi la ilaha illallah a hannun annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Dan shi ne annabin malhama, annabin ɗauki ba daɗi, annabin gwagwarmaya. Wannan ta sa a shekara 23, ya shekara 13 a Maka, 10 a Madina, su ne shekarun annabtar manzon Allah. Ya musuluntar da duniya, kuma a zamanin annabi shi kaɗai ya yi. Shi sa Allah bai ga kafiran Maka kama Abaja ibn Hisham da Utbatu ɗan Rabi'a da Walid ibn Mughira da Asi ɗan Wa'ili da Shajjaru da Abdullahi bin Qami'a da Uqbatu ibn Abi Mu'ayth da Abu Sufyan ibn Harb. A wannan lokacin Allah ya tattara wa'annan kafirai, ya ga cewa nan su ne, nan su ne, nan su ne, nan su ne, ba sa son manzon Allah ko da bazara. Sai Allah ya bai manzon Allah mu'jiza 77 a ƙwallon maka, ba ɗauki guda ɗaya. Sun yi, sun yi su annabi warki, Allah ya hana, ai Allah ya hana wannan warki. To ƙarshen mu'amala Allah da ya tashi sai tura Jibrilu. Allah ya ce duk abin da za ka yi ka yi, Allah ya sarwa komai. Ran nan kullum a Jahal abin da yake cewa za mu tambayi annabi ya yi kaza, ya yi kaza. Rannan dai kai sai suka je gidan dawa, gidan shawara, suka tare a nan. Sai a Jahal ce na hango wata shawara wacce annabi zai tsallake mana ba. Ka ji nan wayi, ka je gidan Hashim ka ce muna kiran Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Asinan wa'idi izo ya sami manzo Allah, ya sallama ya fito, ya ce Abaja ya ce na kiran ka. Yace ka je ka ce da Abaja yana kafiri, ina da imani, bai isa in kira nan amsa ma kiransa ba. Ya dawo ya samu Abaja, ya shugaba, na zo ne kiransa ya fito, ya ce kai kafiri ne, baka isa ya amsa ma kiranka ba. Sai Abaja ya ce to mu shirya man wayo mana. Ai za mu iya man wayo. Asinan wa'idi, ka je ka ce idan ni zo nan za mu karɓi la ilaha illallah. Yan za ka gan shi wannan ta sa izo azi dan wa'idi, annabi ya fito, Abaja ya ce mutum ka zo ba akan komai ya kiran ka ba, zai karɓi la ilaha illallah. Annabi ce yawwa, to ka ga bigiyan da zan amsa mai kiransa, ka je ka ce ga ni nan ina zuwa. Manzo Allah ya kira Abubakar Siddiq ibn Abu Quhafa, ya kira Umar ibn Khattab. Ina da wani jaki Ake ce masa Duldula. Wannan jakin na Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam fasihin jaki ne, malami ba dakikin jaki irin wa'annan jakunan ba, a'a, malamin jaki ne, jakin manzo Allah. Sai kama kunnen jakin da agaji, sai ce kai ka je gidan Abubakar Siddiq ka ce ina kiransa. Jakin nan zar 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 zar, sai ga shi ƙofar gidan Abubakar Siddiq, yana zuwa ita gidan shiru. Jakin sai ya ɗage haka, sai an gwada tsakiyar gidan Abubakar, sai da Abubakar Siddiq yana tsaye da butar ruwa a hannunsa yana kaɗa ruwan kacar kacar kacar. Jakin sai dawo da baya, ya zo ƙofar gidan Abubakar, isa kansa yadda ki ne ya je kuma duka. Abubakar sai dai ana ƙwanƙwasa ƙofa, ya cire gaban ya ɗauke tufaniyar, sai ga jakin Annabi Muhammad ya zo ya shiga cikin gidan, ya kewaya ya kewaya, ya kwanta gaban Abubakar, ya kuka ba na buɗe baki ba, ya ce mu wani abun da jaki ya faɗa. Sai Abubakar Siddiq ya shafa kansa, ya ce in na fahimce ka Annabi ne yake kira na, kira na yake sai haka, ko ba kira na yi haka, kira na yake haka, to tashi mu tafi. Jakin ki tashi, da Allah jakin ne malami ne ko ba malami ne? Ya zama malam wanda ya gano wani abu na sirrin manzon Allah. Ƙarshen mu'amala ne wannan jaki ya ki tashi, tashi mu tafi ki tashi, tashi mu tafi ya ki tashi, ki jinjina kai. Abubakar Sadiku ya ɗauko mayafi iyafa ya sa yau ne ce to tashi mu tafi. Jaki sai miƙe. Ice mu je, jaki ki tafiya. Abubakar ya ce ya kai jaki shugaba, saboda girman mai hawa kanka ba zan iya hawa kanka in tafiya ba, saboda girman mai hawa kanka ba zan iya ma shiga gaba in tafiya ba. Jaki shi ne gaba, Abubakar Sadiku yana bin sa dan girmamawa ga mai jakin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Sai ga sa gaban Annabi, sai ce ya ma'aikin Allah, in na fahimci jakin nan kira na kake, ce gaskiya ne, ya akai? Kace a ya nuna komai na ɗan aiki ya cika aikinsa wannan jakin, jakin manzon Allah ke alaihi salatu wassalam. Shi yasa ake so kai musulmi kar ka sake dabba ta duka ilimi, dabba ta gano manzon Allah, kai kana mutum mai hankali mai ilimi ba ta gano manzon Allah ba, sai a sa ka a cikin kuntu turaba. To wannan ta sa Annabi ce da su Abubakar, ina Abdurrahman bin Auf, ina Ukasha ibn Musa, ina Suhaibu, aka tara su. Sai ce ina wannan ba sunansa Abdullahi bin Abbas, aka ce ki tattaro su. Sai ce a bada ne ke kira na. Sai ga Usman bin Affana, yace ya Rasulullahi, na ga an cika an cika an cika kaf a ƙofar gidansa. Annabi na karɓi da shi, ce a'a, ni annabin Allah ne, sun ce in na je za su karɓi la ilaha illallah. To tun da sun ce za su karɓa, a je mu. Yace ya Rasulullahi, ba za su karɓa ba, makirci suka shi ne. Ce mu je, Allah ne mai ba da mai makirci. Ya ce wa makaru wa makarullah wallahu khairul maki kaji, shi ma Allah makiri ne.
Ƙara lafiya.
Ba shi ba ba sai na fi kowa iya makirci. Kana tunan kana makirci, to shi ma Allah shi ne. In ka kulla in kwance imana sa, za ka iya kwancewa? Ba za ka iya ba. Annabi ya tara tawalla, Khadija, ina Khadija, kina ina, matarsa kenan. Dan sunna gani ce a ba da ina kira na zai karɓi la ilaha illallah. Nan kuka taba. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Khadija, ita Khadija, a ba da ya kira na, za mu je wajensa. Ta ce to tsaya tsaya. Ka san wani ya ce wai Khadija ba ta taɓa sallah ba, to ƙarya yake yi. Ita ce mata biyan sallah a duniya bayan Annabi Muhammad, kuma ita ce mace a duniya wacce Annabi da ita daga wajen wahayi ya zo ɗakin ta igiya mata, ta ce wallahi ina ƙaunar ka zamo annabi wannan al'umma, kana da gaskiya, kana amana, ga haƙuri. Ita ce kuma ta biyu a duniya wacce Allah ya turo, ita Jibrilu, ka je ka ce ina gaida Khadija. Ta ji kuma sannan Khadija da Annabi ya je sallah, ta ce me wannan? Ita munajati ne. Ta ce zan yi, ce alwala, in koya mata alwala. Ita ce ta fara alwala a duniya ta biyu a duk duniya bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Kuma ita ce jagorar duniya. Kuma Annabi matansa 23 shi manzon Allah. Ka duba Anwarul Muhammadiyya, za ga matansa 23, amma da tara ifi zama wanda aka fi sani su, amma 23 matan manzon Allah. Amma ce Allah ba ka ban mace kamar Khadija ko ba za ka ban irin ta ba har abada. Ka ji matsayinta a musulunci.
Ya ce ba a ba shi irin ta ko ba a ba shi ba. Kuma duk ɗan da manzon Allah ya faɗa Khadija ne. Bayan shi guda shida ba a Makka, ɗaya kuma a Madina na bakwai, to duk wannan guda shida ƴaƴan Khadija ne. Kuma duk wani sharif yanzu a duniya jikan Khadija ne. Dan duk ɗan annabi bai haihu ya bar wani ɗa a duniya ba sai Khadija matar manzon Allah. Ita kaɗai ce ta ba wannan abu. To kaga in mun duba za mu ga ashe Khadija ai jagorar duniya ce kuma jagorar lafiya ce. Tunda ita ce babar Fatima ƴar annabi Muhammad. Fatima akwai gabata? To ga babarta. Ta san ko yaya? Kaga an gama komai. Shi sa Khadija ta yi alwala ta sallah raka'a biyu, ta ce ya rabbi ga mijina zai tafi, dama ba ka kunyata shi. Allah ka kunyata mai son ya kunyata shi. Abin da ta faɗa kenan, manzo Allah ya shiga tsakiyar sahabbai ɗan 41, yana ƙyalli ina sheƙi, fuskarsa tana walwali. Sahabbai suka zama tamkar taurari, iza kamar wata, aka ce kamar gold, kamar diamond, kamar lu'ulu'i, haka tsakiyar idan Annabi Muhammad yake alaihi salatu wasalam. Ya tinkari wannan taro shi manzo Allah. Saba da sun cika da sarakuna, ana shan giya, ana kaɗe-kaɗe, ana yin rawa, wai za a yi annabi tambayar da za a share la ilaha illallah. Sai ga manzon Allah ya zo fili, ya zo duk aka tashi. Dama a baza na ce idan ya zo kan ku tashi, kowa ya zamansa. Amma saboda baha'i na Annabi Muhammad da jamala ta fuskar manzon Allah, da ya tunkaro mun aka ce ai ga manzon Allah nan. La ilaha illallah. Duk wanda yake gun sai da ya miƙe tsaye. Shi kansa a baza bai sai ya miƙe tsaye ba. Aka ce shugaba ka ce ka a kai ka tashi, ce wallahi yanzu ma na tashi wani. To kwarjinin annabi ne isu koshi. Sannan annabi zai ya ce a bana ta ce kana kira na in zo za ka karɓi la ilaha illallah, ya ce amma ba zan karɓa ba sai mun tambaya. Yace me tambayar ku? Yace tambayar guda biyu ce. Sai Utubatu ɗan Rabi'a, dama wani gaɓo ne, sauce can gaɓo ne, ga kuɗi ga wanta ga kafirci. Sai ce da abada kamar ne wannan tambayar da ba ta da amsa kwata kwata. Sai ce na san wannan ka bayanin ya zaka ce masa. Yace tsaya ka ji, ba zai iya amsa ba. Yace a'a, ga ya mun kai kai mana da sauri ma ke mana tambaya. Yace ba za ta ba ku ce me za ka ce? Yace sa zan ce in dai Allah gaskiya ne kuma kai gaskiya ne, sama da rikito mana gaba ɗaya. Bawa ne ko ba wawa ba ne?
Ƙara lafiya.
Sai a bayan ce to kai in fito ka tare ita sun koya ta bayani. Daga sama ta ce ka sun biya mata wani irin su kuma za ka yi sama. Ka ga babu. Sai ce ƙyale ba ne zan yi masa ba. Da manzo Allah yana zuwa sai a bata ya ce to tambaya muka shi da rami ba. In dai ka amsa ta Allah ɗaya ne. Kuma za mu tattara mu ballata, mu ba Uzza, mu ba Hubal, mu ba duk wani gunki, mu zo mu tsaya kan la ilaha illallah. Annabi ce dukkan tambaya in dai ta sama ce ko duniya ko zan ba ku amsa. Lillahi ma fi samawati wa fi ardi, sama da ƙasa na Allah ne mai tambaya. Sai a ba za ce to kalli wannan menene? Sai manzo Allah ce ah, wannan dutse ne. Yace to in kai annabin Allah ne ka ce dutsen ya bar ƙarƙashin ƙasa ya hau kan ƙasa, in ya hau ka ce tsawo ya faɗi, sai mun ce ya isa. In mun ce ya isa, ka ce ina shi kamar auduga, in muka taɓa auduga muka taɓa dutsen muka ji audugar ta fi dutsen laushi, Allah ba Allah ba ne, kai ba annabi Muhammadu ba. In mun ga wannan ka cire dutsen ya ceto gaban ka zo nan ya tsaya. In ya zo ya tsaya ki tabbatar mana da kai annabin Allah ne. In ya tabbatar, ka ce tsage gida huɗu. In ki tsage gida huɗu, ka ce zakara ya fito daga cikin dutsen. In zakaran ya fito, ka ce kiran sallah irin wanda kuke. Idan ya yi ƙarshen kiran sallah zakaran, mu ga farar wasiƙa ta azurfa ta fito daga bakin zakaran, ka ɗauko ka buɗa. In ka buɗa mu ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ah, in mun ga wannan kai annabin Allah ne kuma Allahu Allahu ne. Annabi sai sun kulle kansa zuwa ƙasa. Sai Abubakar ya taso ce ya Rasulullah, kan fa kai ɗan ya ɓaci, kar ka damu, ba akan wannan suka yi kiran gaba, ka bari sai Allah ya turo Jibrilu. Sai aka ji ashe Jibrilu ne izo daga rabbil alamina, ya ce Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Bayan haka ya biyo mala'ikan da yake riƙe da dutsen ya bi umarni da sakan sama da ƙasa ba za ta saba maka ba.
Allah ya yi gare ka. Annabi ce shukuran shukuran shukuran. Amma da ya ce shukuran ba mu gani ba ce za ka gani yanzu. Allah na bani umarni. Wancan ne dutsen da kuke so a kira aka ce shi ne. Ikan yi dutsen ya hazal hadar ya ce
Ƙara lafiya.
Labbaika ya Rasulullahi wata alaika. A duniya wannan dutsen yawan Annabi Muhammad. Ya ce na'am na'am, amsa kira gare ka ya tabbata gare ka, ai arziki na gare ka. Wane ne ni ce anta Rasulullahi? Ce kai ma'aikin Allah ne. Ce in ka yadda Allah ne ya aiko ni, to ka bar ƙasa ka hau kansa ƙasa. Dutsen yi wata girgiza, ƙura ta yi hau kan ƙasa tabas. Ya kallaci annabi, annabi ya kallaci dutsen. Ya kai dutse ban Allah ya ce anta Rasulullahi. Yace in ka yadda Allah ya aiko ni, kai tsawo kai faɗi sai na ce ya isa ka. Dutsen ya kwanar dama, ya kwanar hagu, ya yi marasa gaba, ya yi marasa baya, yana tsawo yana faɗi, yana tsawo yana faɗi. Sai da Abadan ya ɗan Abdallah tsawon da faɗin sun isa, kutuba ce ƙyale ya ƙara ke bawa da ita in ya faɗi ya ci gaba da shi kuma ina ne.
Ƙara lafiya.
Kaga ni Abadan wawa ne. Sai annabi ce a mu'jiza ba ta cutar da wanda ake nuna wa mu'jiza, a tana zuƙo shi ne zuwa abin da ake so ya kare. Ya ishe ku ya isa. Maza na kiran dutsen na kuma ce labbaika ya Rasulullah wasu alaika. Waye ne ce kai annabin Allah ne? In kai da ni annabin Allah ne, kai laushi ka fi komai laushi. Za ka ga dutsen daga nesa. Iska tana kaɗa shi kamar ka kaɗe auduga ka tara ta, iska ta rinka falan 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 falan. Haka dutsen ya rinka yi. Sannan sai manzo Allah ce ya kai wannan dutse, yace na bai ka, yace ta sai ka zo gona in dai ni Annabi Muhammad Rasulullahi. Dutsen nan ba da ito ba la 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 haba. Sabon nan ma guduwa suka yi. Sabon da suka yi ina guda ina ba wa zai tsaya ga dutse ya zo a guje. A to kai kuma ka ya zo ka tsaya dole nan da ka. Sai Abubakar suna can, kafirai suna can, ga annabi ya tsaya. Dutsen ya zo shiru ya faɗi gaban Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Kalli annabi ce assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah, assalatu wassalamu alayka ya nabiyillah, assalatu wassalamu alayka ya safatullah, assalatu wassalamu alayka ya kiratullah, assalatu wassalamu alayka ya sayyidus saqalaini wal fariqaini. Baji kirarin da dutse yi wa Annabi Muhammad. Jami'i daskararre kisa kullum ake cewa kai bawon Allah. Kar ka sake a tafiyar annabi a baka a baya, ka zo san gaba. To a ce dutse ya san annabi, kai ba ka san annabi ba. Ai kaga ka zo duniya a banza, za a koma a banza. Kuma na sha faɗa, Qur'ani sa ice sai ka fi son Annabi Muhammad fiye da babanka, fiye da babarka, fiye da matarka, fiye da ɗanka, fiye da gidanka, fiye da danginka, fiye da kuɗinka, fiye da kasuwancinka, fiye da gonarka. Abu takwas sai da Allah ya lissafa ku irga mu. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu
Ƙara lafiya.
Hatta yati Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina. Qur'ani ne ya wani sai ka ji a ranka ka fi son Annabi Muhammad ko da babanka. Kalli dai uba da ɗa. Aka ce mai da shi ba samun dan Allah a gaba. Kalli uwa kimta da Allah ya faɗa, wa la taqul lahum uffin wa la tanharhuma wa qul lahum qawlan karima. Haka Allah ce, amma ce akan Annabi Muhammad su koma baya. Ɗanka ta koma baya, matarka ta koma baya, danginka su koma baya, dukiyarka ta koma baya, gidanka, gonarka, kasuwanci ta koma baya akan ƙaunar Annabi Muhammad. Idan Allah wannan Allah ya baka wannan Alƙur'ani kuma ayar mai aiki ba mansukiya ba ce ba a shafe ta ba, tana na Alƙur'ani. Allah akwai kamar Annabi Muhammad? Ka ga ba kamar sa kai musulmi a gunka, kai in dai ka yarda da Alƙur'ani, ka yarda da Allah gaskiya ne. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Abubakar ku dawo, ku dawo Abubakar, ba abin da ya same ku.
Abubakar ito, Umar ya to, Usman ya to, Ali ya to, Abdurrahman ya to, Sa'ad ya to, Sa'ad ya to, suka yi layi. Amma Jahal ibn Hisham ka dawo nan, Utubatu ku dawo, Walidu ku dawo, Asinan Wa'ili ku dawo, Uqubatu ibn Abi Mu'ayth ku dawo, Abdullahi ibn Qami'a ku dawo, suka zo kamar can suka tsaya ga dutse da Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Muka ce ba a kiransa, kuma an kiransa kun gudu. Kaga ku ba za ku iya da annabi ba kenan. Sai annabi ce amma jahil zo ka taɓa dutsen ka ji laushinsa ya yi ma. Sai ce a ya yi tunda daga yana rawa ma ya yi. Ce a taɓawa za ka yi. Mutum ce ba in taɓa yake kun rawa ne. In ka je taɓa dutsen nan ba kana gano ina rawa in ya kama ne kuɗin da ne ka. Magana ta ƙare. Annabi ce ba abin da zai maka. Ka zo ce a mun yadda mun gani. Ice to sai mai sai ce sai abin da muke so a gaba. Annabi ce kai wannan dutse ya ce labai ka rasulullah. In ka jami annabin Allah ne tsage gida huɗu, dutsen ya baya ya tsage, ya gaba ya tsage, ya dama ya tsage, ya hagu ya tsage, ya fankare kamar ayaba. Can sai annabi Muhammadu isun fi da kai ƙasa sai ce zakara da izinin Allah fito daga cikin wannan dutse.
Sallallahu.
Jibril ya ce su uku zuwa huɗu na taɓa wahala. Ina Sidratul Muntaha a tsaye. Sai Allah ya ce Jibrilu kafin leɓen annabin na sama ya haɗe da na ƙasa ka ɗauki wannan zakaran na saman saman bakwai ka shiga da shi duniya, duniyar ma baka gaban annabi ka nutsa ta ƙarƙashin dutsen ka hudo da zakaran ta saman dutsen ya ba da shi da ni Allah ni na aiko annabi Muhammad. Umarni aka ba shi. To Jibrilu ya ce to na wahala ba. In ce da sadda Allah ya kirkiro jannatul adn ita ce farkon aljanna.
Mm.
Kan halicci jannatul khuldi, jannatul ulya, jannatul jalali, jannatul na'imi, jannatul ma'awa har zuwa jannatul firdausi.
Mun gode.
Ta farko jannatul adn ita Allah ya kirkira da kun fa yakunu kana fa kana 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 kana.
Ha.
Eh ka sa ga Allah yake ba mu ce gaba da akwai ce tare kuma da tare.
Mm.
Allah ka samu dace.
Amin shi.
Wannan ta sa ƙarshen mu'amala Jibrilu ya ce a wannan lokaci Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce ya Rabbi ka kirkiro jannatu adani ina so ka yi izini in je da kaina.
Mm.
Allah ya ce Jibrilu na kirkire ka da fufike 600, kowane fufike ɗaya ninka duniya sau bakwai. Hajji Jibrilu 600 kowane ɗaya ya ninka duniya sau bakwai. Na baka fufike 6,000 kowane ɗaya ninka duniya sau 70. Kuma kalli Jibrilu sai shigo ta rago sai shigo ta wannan ƙofar Jibrilu amma kalli girmansa saboda suna tashabbuki nisi tasarrufi ala nafsi. Haka yake zai canza kansa yanzu Allah sai shigo ta nan ɗan ƙofar nan sai shigo ta nan kuma ga bawan sa kalli irin girmansa. Sai sa har yanzu Allah sai rikitar da kowa.
Mm.
Allah ya rikitar da kowa saboda Allah ya faɗi kalmomin da ya gagara a gane shi.
No.
Dan ababun tauhidi Allah sa ice ya tara mala'iku ya tara annabawa ya tara sauran mutane ya ce kai ku sani ba kun ji sifata ni Allah ban da farko ni na kirkiro farkon ban da tsakiya na ƙara tsakiya ban da ƙarshe na kirkiro ƙarshe sannan ni Allah ba mace ba ne na yi Hawwa ni ba namiji ba ne na kirkira annabi Adam ni ba mata maza ba ne a sifa ni kuma na kori kowa ba ni da uwa ba ni da uba ba ni da mace ba ɗa ba kaka ba kaka ba kaka ba kaka ba ɗan uwa ba mataimaki ba waziri ba na'ibi ba na gaba ba na baya ba irina ba kwatan na ba misali na ba tankata ni ka danne ƙwallon ƙwallon da na ishi kowa na gagar kowa na kuwa kowa.
No. La ilaha illallah.
Yace kai baye na ni ne Allah da ban halicci kaina da kaina ba ni ba halitta da aka ba haka da fito Allah kuma haka nake so a bi ba za ka bi wannan sifa ba dole na dole ka bi shi shi ya gaya ma biyan da yake da abu ya kashe ka shi kuma yana nan.
La ilaha. Dole. Dole.
To ka je da Allah ya ce shi sa annabawa da mursalai da mala'iku suka fi kowa jin tsoron Allah subhanahu wataala saboda dama ya riga ya gaya musu.
No. Mm.
To ƙarshen mu'amala don wanke Jibrilu Allah ya ce ma fa'ara a saka ya Jibrilu ya haka sai to ga ƙofa nan kai ta tafiya sai ka je ka tadda dandamalin al'arshi na a nan za ka tarar da gefen jannatul adami sai ka shiga za ka ga yadda take. Jibril sakin fukan nan wanda ko guda ɗaya nika duniya bakwai 600 suka ƙare bai je ba 6,000 suka ƙare bai je ba sai ba zai tsoron wasu mala'iku sai mala'ika ruhu ya gan shi sai ya ɗauke shi a hannun ya ce ah ka ga wani mala'ika dan ƙarami ya shigo farfajiya da ɗan kai sau 1000. Kai Allah mayar da abu babban ƙarami yake yi wasa.
La ilaha.
Har zuba Allah ba mala'ika Jibrilu ba, kalli girmansa, amma aka yi masa ya ce ga shi kyakkyawan mala'ika. Sai ɗan ya ce mu gan shi, sai ga sa haza aminu, haza Jibrilu, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah a kan barin goshin Jibrilu. Nan da nan mala'ikan sai sauka da kan gadonsa na haske, ya ɗau Jibrilu ya ɗora shi akan gadon, ya ɗau fishin haske, fifita haske, sai Jibrilu sai sa ta dawo. Ya ce ya ku mala'iku, kun ga wannan mala'ikan, duk mala'ikan da Allah ya kirkira a sama ko a duniya yana ƙarƙashin wannan mala'ika. Girman jiki muka bi shi ba tare da abun sarki Allah ba. Shugaban mala'iku, ina za ka? Yace zan je gun da Allah ya kirkiro jannatin adamin da yana shawa shugaba. Ka bi mu sani in an kasa tafiyar nan gida 70 da ɗaya ba ga sha gaji. Ka koma Allah ya kai ka da kansa. Ki dawo Sidratul Muntaha, ki sha goshin sa ƙasa, ya ji ya sun mun sagi wa ya ilahi alamin wa ya rabbil alamin, ni bawan ka ne, na gajiya Allah ka na Allah ce kun zamo fa yakunu, sai gashi a sakan Allah ya yi shi. Yasa duk wannan da Allah ya bashi aljanna a duniya za mu zauna? In ka samu aljanna sama ba za ka tafi nan saman da ka gani sai ka kure ta kaf, sai ka je ga ka ga gidan sarki Allah. Yasa duk musulmi Annabi Muhammad ya ce na zauna a gun biyar, kowa zai zauna. Yace na zauna tsakan mahaifina Abdullahi, nawa kenan? Na dawo tsakan mahaifiyata Amina, nawa kenan? Na zo tsakan duniya na gani, nawa kenan? Zan koma tsakan ƙasa, nawa kenan? A ko ta rana alkiyama zai koma tsakan ta. Allah ce kowa ya tare da kowa zai je. Yasa kake ganin in annabi ya magana, sahabbai tsayawa suke su riƙe magana, su kalle ta, kuma su yi aiki idan a samu dacewa. To a taƙaice Jibril ce ya wahala. Yace na biyu, lokacin da Namaruzu ɗan Kan'ana ya kama Annabi Ibrahim ɗan Taraha, ya ɗaura ƙafarsa, ya ɗaura bayansa kwana 21 ba ci ba sha, sai dai Jibril ɗauko abinci ka Annabi Ibrahim yana tuntsire. Ƙarshen mu'amala me ya faru? Sai ce zan cilla ka wutan ƙone ka, ubangijin za ka ita maka. Annabi Ibrahim ya shiru ina kallon sa. Sai ce baka ji wanda ya ce na ji, wuta ta Allah ce, in ya ga dama ta ƙona, in ya ga dama ta sanyi. Sai na mutum ce a'a, Allah wannan ƙona ga ta ka ce ta sanyi, ce yana jin ka, ya fi ka ma sanin jikinka da jikinka. Kaga abin da Annabi Ibrahim ya gaya masa. Ya sa shi a majajjawa, aka kada majajjawar, aka kada ta wani wani, aka killa, ya fita daga ya tafi ga wutar can zai je. Sai Allah ya ce Jibrilu, kafin Ibrahim ya je kan wutar, ka je aljanna jannatul ma'awa, ka ɗauko masa riga ka saka masa, ka je gan shi da riga. Sannan abu na biyu, ka ɗauko mayafin aljanna ka shimfiɗa masa. Abu na uku kuma, ka ɗauko masa dabino da tufa da ruwan ka ajiye masa, da ruwan sanin sabinu ka ajiye masa. Yana zuwa idan shi ga abinci ga abin sha ga riga an sa masa, maimakon sai kamfai. Jibril ce ya haka ya haka, ya ga aikin bana Allah ba, sai ce ya hayyu ya hayyu, ya tarkato kayan da ya watsa, rigar ta je ta sa kanta da kanta. Kaji ɗaya, shimfiɗar ta je ta kanta da kanta. Kaji biyu, kofin da ruwan suka zauna kansu da kansu. Komai inda ya ta a ƙarshen mu'amala me ya faru? Abu ɗaya ne ya tsere cikin Annabi Ibrahim, shi ne igiyar da aka ɗaure shi da ita. Sai ya ɗauka ba ɗaya ɗora kan ɗaya haka. Shi Annabi Ibrahim yana shan ruwan sanin sabilu. Kamar ya tana zuwa can ya hango Ibrahim ce a'a, wannan wani irin Allah ne. Je ma mutum a wuce da incinsa kuma gan shi da riga bayan na tura shi tsirara. Gan shi kuma da abinci na ci bayan na ba shi yunwa. Sai Allah ya ce da wutar tashi a sama, ki je ki samu nan wurin a hasuriyarsa ki ƙone shi, don Allah ba ta umarni ya ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kasan da Allah, wallahi sai da aka yi kwana 40 wutar duniya ba ta dafa abinci. A sa wutar, a sa wutar, ka ɗora naman ya tafasa, in ka ɗauko sai ka yi sarar ai mai yake ɗan yi haka yake ɗan yi. Ce ki zama sanyi da abinci da babu Ibrahim. Aka ta zama wutar. Wutar ta dira a suriyar kamar mutu ya ga wuta ta taso a sama tartatsinta, wai kuma zai gudu. Allah ya sa guri toshe bakin ƙofar gidan. Shi haka ya gaba ƙofa, wutar ta dira a suriya ta kama hasumiyar ta ƙone gaba ɗaya. Ta ƙone kayansa tsirara sarkin duniya, amma sai zuciyar sanyi, kuma ita sanyin ma mai daɗi. Ba ta ci shi mota, amma ta ƙone kayan jikinsa. Inda ya tsiraita Annabi Ibrahim, sai da Allah ya sa wutar ta tsiraita shi. Da zai imani ba zai imani ba. To Jibril ce a wannan lokacin na wahala.
Da lokacin da Allah ya ce in ɗauko zakaran nan daga saman bakwai, in nutsa da shi ƙarƙashin dutsen nan, in hudo da shi ta saman dutsen, ka ba da shaidar ni Allah ni na aiko Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Kaji ce annabi yana rufe baki sai ga zakaran ya hudo ta saman dutsen. Kan zakaran na azurfa ne, kirjinsa na zinariya, fukafukansa na zabar dare, bakinsa na lu'ulu'i, ƙafarsa ta zabar dare ita ma. Ya buɗe baki zakaran, ya kalli dama, ya kalli hagu, ya kallaci Annabi Muhammad. Ya ce assalamu alayka ya nabiyullah, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Yace man ana? Yace anta rasulullah alayhi salatu wassalam. Wannan ta sa annabi ya zo ya shafa kan zakaran, ya riƙe leɓen zakaran nan, ya ce in Allahu ne ya aiko ni, zakara fara ta azurfa fito daga bakin wannan zakaran. Ya buɗe bakinsa sai ga zakara fara doguwa ta azurfa tana kyalli tana sheki ta fito daga bakin zakaran. Sai Annabi Muhammadu ya ce Abajahal, Utubatu ɗan Rabi'a, Umayyatu ɗan Harbi, ku kalli bakin zakaran, wasiƙa ta yi? Suka ce ta yi, in akwai abun da ya fi ma ya fi. Sannan ya sa hannunsa ya ɗauko wasiƙar. Wannan ci wasiƙa ya to ku bani hankalinku, ku bani idonku, ku bani kunnenku. Da annabi buɗe wasiƙar sai ta karanta kanta da kanta, aka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Allah da Abu Jahal yana da rabo ba zai musulunta ba. To san Annabi Muhammadu sai Allah ya tantance ka da kaso shi. In ba tantance ka ba sai ka ga annabin ga ka gashi ma ba ka so shi ba. Shi ta duk wanda ka ji ya nace Annabi Muhammadu, Allah ne ya tantance shi so annabi. Allah yana son ka sai haɗa ka da manzo Allah. In ko ana so ai ma azaba sai a zare ma Annabi Muhammadu. Sai ka rinka ganin ga wani aiki da zaka yi, shi kuma duk aikin da zaka yi Allah ma in manzon Allah bai sa hannu aikin ba, wallahi aikin ba zai karɓa gun Allah ba. Tunda duk abin da zaka yi Allah sai annabi ya ce kaza zaka yi. Shi za ake cewa kitabu ko Qur'anin tun daga alifun alif lam mim zuwa minal jinnati wan nas an ji shi akan harshen Annabi Muhammad. Da za ka ce na ji a bakin wani sai ce to kai kafiri ne. Qur'ani sai ce Muhammadur Rasulullahi wallazina ma'ahu. Haka Qur'ani ya ce. In ka ce mun ji abu wani sai ce kana da wani annabi bayan manzon Allah? To shi Qur'anin a bakinsa aka ji, sunna kuma shine sunna. To yaya Qur'anin nasa, sunna kuma shine? To akwai abin da ya fi wannan? Idan Allah ya haɗa ka da ƙaunar annabi ya baka duniya, ya baka lahira. In aka zare ma san annabi an raba ka da duniya, an raba ka da lahira. In kana tunanin ka zo gaban Allah da aiki, wallahi aikin ka ka san abin da ya zama, ka ji abin da ya zama. Wa qadimna ila ma amalu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura. Sai ka je kana kumburi, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi haji, ka san haƙƙin makotaka, haƙƙin iyaye, haƙƙin zumunci, haƙƙin abotaka gaba ɗaya. Sai Allah ya ce ai ba ka da aiki, ban ga jagoran karɓar aiki ka a cikin aikin ka ba, ba ka da Annabi Muhammadu. Magana ka ku zuwa fa kullu summa jahima, magana ka ta kare. Shi ba kun kullum ana to in ka rasa annabi to shi kenan sai ba ka dace ba.
Ƙara lafiya.
Allah ka tsare mu mu kasa gano kadarin hular manzon Allah alaihi salatu wassalam. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala menene ya faru? Ya sa ba da su sun tsaya. Annabi ce wannan wasiƙa ta yi, suka ce ta yi. Sai a wajen ce ɗan haɗa haɗa wajen Abdullahi, abin da muke so wannan wasiƙar har ka daɗe ta a miƙanta ta koma bakin da kana in ta tokare to kai ba annabin Allah ba ne. Sai annabi ce wannan wasiƙa suka ce, sai sa hannunsa ijata ya ja ta ya buɗa ta, sai da hannunsa nan ya tabe, nan hannunsa ya tabe, wasiƙar ta zama ƙatuwa a hannun Annabi Muhammad. Sai manzo Allah ce da karan man ana ya ce anta rasulullahi. Yace ni annabin Allah ne kai ne? Ce na'am. Yace buɗe mu bakinka. Sai leban da karan na ƙasa ya ƙasa, na sama ya sama ya sama ya sama ya sama. Amma da ne haka ya cika dan wajen Abdullahi, ai ba wasiƙa ba, ni ma na shige bakin wannan zakara. Eh, shi ba ya ba da ciki shi ne gaba ɗaya. Sai annabi sa wannan zakara, wannan wasiƙa a bakin zakara, ya haɗiye ta kamar su kanko a bakin ka. Likus haka ne ya haɗiye ta. Sannan annabi ce me kuke buƙata? A ba da abin da muke buƙata zakaran ya koma.
Dutsen ya koma inda yake. Saboda haka annabi ce zakara ka bi Allah ka bi annabi Muhammad koma cikin dutse. Ya sun ya kasa Jibrilu ya riƙe zakara. Dutse ya haɗe karaf ya haɗe. To ya ka koma iran ƙofo irin ka tafiyar wahainiya. Ya yi gaba i baya in ya gaba ice labbaika ya Rasulallah sai ce anta rasulullahi. Wasu alaika ya Rasulullah anta rasulullahi. Haka ita fi koma can annabi ce shige inda kake shige. Sai a ba da zai ce to mun gani kai kiran dutse ya zo. To abin da nake so da kai wannan gun da dutse ya karta ƙasa ya zo in dai ba da fa'ida ta mana ba aka sa diga ba mu gani ba aka karta nan gun ya koma inda yake. Sai annabi ce au nan wannan eh sai annabi ce bismillah ya zo ƙasa ya ka far sai mun ya dinka kansa da kansa ya ce bai magana ka. Sai ce za mu je mu yi shawara mai tunanin tsafi tsafi ne rufa idan rufa idan ne ko kuma wasu yan dabaru ne. Wannan aikin da za ta yi shi tsafi zai wannan ba zai yi shi ba. Ƙarshen mu'amala mai aka yi annabi ita jama'a masu ɗimbin yawa ana ta kabbara ana faɗan la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma gida jama'a ko ta cika. Abubakar Siddiqu saboda jin daɗin haka ya ƙirƙiro walima, ya siyo dabino, ya siyo cuku, ya siyo ruman, ya siyo tufa, ya yanka raƙumai yi walima. Ya ce wannan walima ce ta hidimar mu'ujizar annabi Muhammad Isa ga kullum muna cewa Abubakar Siddiqu ko laifi ya maka ba ruwan shi.
Sallallahu.
To bare ma ba zai ba laifi ba. Qur'ani sai ya ce wala tankanu alal ladzina zalamu anfusahum fatamassakum nar. Kan ku karkata ga waɗanda suka zalunci kansu, wuta za ta ci ku tare da su. Sai bi Ali karramallahu wajahu ya ce wallahi na ga annabi Muhammad ya karkata akan Abubakar da Umar da Usman, saboda karkata ma ya auri ƴaƴansu kuma ya ɗau ƴansu mai ba su, ya auri Hafsa ya Umar, ya auri Aisha ƴar Abubakar Siddiq, ya ɗauki ƴarsa ya bai Usman har guda biyu. Yace da azzalumai ne annabi Muhammad ba zai karkata a kansu ba. Kuma an ka duba Nurul Absar fi manaqibul ahli bait muhtar, sai bi arbe yake cewa wallahi idan ka ji Abubakar, ka ji Umar, ka ji Usmanu, ka ji Aliyu, Allah ba zai karɓi sallar ka ta farilla ba, ba zai karɓi sunnar ka ba, kana tashi ran alkiyama dan wuta ne. Nurul Absar fi manaqib ahli bait muhtar. In baka gan shi ba ka zo ka ce mai manzon Allah ƙarya. Ka je ka duba cikin wannan littafin da na gaya ma, in ka ji wa'annan sallar ka ta farilla Allah ba zai karɓe ta ba. Idan Allah ya kamata ka ji wa'annan ba ruwanka da su. Suna zaune ba sai ga Jibril ya zo da kafin hoto. Ya Rasulullah, Allah ya ce a gaida ka, wannan waye? Sai ce Abubakar ne. Sai ce to Allah ya ce ga gaya mai shi Allah ya bai Abubakar aljanna, an gasa sunansa yana da falle ne a cikin aljanna. Bai rabanta ba. To in ka zage shi ka zage shi ko baka cikin ka ba. Kan dalili shi sa kullum ake cewa musulmi ya haɗa kansa da musulmi. Wancan tasu ta ƙare sun samu ta goma shi abun Allah. Haka Umar, haka Uthman, haka Ali, duk waɗannan suna cikin aljanna. Abubakar Siddiq kuma da ya rasa yadda zai shiga gun matarsa ya ce kai wallahi duniya ta ishe ni. Sai kuma haba Abubakar, kai ne kuɗi ne, ga dabbobi ƙanana, ga shanu manya, ga raƙumai, yaransa 360 shi Abubakar Sadiku suna kasuwancinsa. In ce wallahi duk ba nan ba ne, kin san abin da ya dame ni? Ta ce a'a. In ce ina son ku haɗa jini da jinin Annabi Muhammad, amma na rasa. Ke da abin da ya faɗa. Ta ce a ka san yadda za ka yi. Sai ce to ai ya ta karama ce Aisha, shekara ta 6 aka ce 7. Sai ta ce to ka bari ta girma. Sai ce ina zuwa. Aisha ta ce da ce yaki ɗauko tasa, ta ɗauko tasa, ɗauko wani, ta ɗauko ke ci naki kingo da nuna ƙuna ƙuna marasa ƙwari mara tsutsa guda bakwai. Ta da ruwan shi zuba a tasa da ke ce ki kai wa Annabi Muhammadu, ki ce ina gaida ki, ce wannan dabinon ya yi kobewa. Ka san manzon Allah shi ko fasihun misali. Aka ɗau dabino aka kai annabi. Aisha ta ce baba yana gaida kai, ya ce a kawo dabinon nan wai yayi ko bai ba. Annabi zuwa dabinon guda bakwai in kalle ta wai shekara ta 7 ta isa aure ko ba ta isa aure ba. Eh, kun ga wani ka tuno mai da Allah. Kun ga abin ba zai gano wannan. Sai ce Aisha ki ce dabinon yayi yadda ake so yayi haka yayi. Shin ya ce a'a bai ce a ji ba dai maki gaya masa. Ya tashi ta tashi ta dawo gun Abubakar babanta. Baba na je na same shi na kai wa dabinon na zuba shi a hannunsa ikalle ni.
Ice wannan dabinon yayi yadda ake so ya aka yi. Sai ta ce wallahi ba mutum da na gan shi na to sai na ji duk duniya ba wanda yake so ka masa. Baba ka aure mun da shi. Ke yarinya ce ta ce zan zauna da shi haka.
Mun gode.
In ta nuna kana son Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce alhamdulillah na ji daɗi. Sai ya sa kayansa take sai tafi gidan manzo Allah. Yana zuwa ya je gurin Annabi na sai gaisa, sai ga Annabi ya juya ya rabe shi.
Na.
Jim kaɗan sai ya ce Abubakar, Jibrilu ya zo daga Rabbil Alamina. Wallahi watan Aisha ya nuna wani ce mata ta ce wanda ka zo min da labari kan Abubakar iya Annabi Muhammad. Sai ce wallahi haka aka ya Rasulullahi, dan Allah ka taimake karɓa Aisha. Shi a ba kai ba Allah ne ya ce mata ta ce ai magana ta kai.
Mun gode.
Ka ji ba tana in shekara 7 manzon Allah aure ta. Dan Allah dan Annabi yanzu ne za ka taba shi Allah ya ƙyale ka. Wanda yake son Annabi, Annabi yake son sa, kai ma ka san ba za ka taba shi Allah ya ƙyale ka ba. Shi sa kullum ake cewa ko da bi mutum ba ba ruwan ka da shi. Musamman masu irin wannan matsayin suka kai kokoluwa a gaban Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. To wannan ƙarshen mu'amala dai yanke. Haka in faru Annabi sallallahu alaihi wasallama saƙon nan suka cika gidansa ana ta walima. Bayan an ga walima sai a baya da Annabi ya sai ce kai Utbatu da Rabi'a ce na ɗauko mi wala ɗauko diga wannan dutsen mu tono shi a fasa shi a ɗauka karan a yanka a gasa a kira Annabi a ce tashi mashi kasan mahaukaci. Ana tono dutsen sai gashi ƙarami, sai ce a wannan dutsen ma ƙarami ne, amma idanun dutsen ya yi girma ya faɗi. Wani mutuminsa a kusa da shi sai ce a mulkin shan mun kuma muna ganin girman annabin nan da martaba annabin nan da darajarsa ita ta janyo dutsen ya girma ya faɗi don ya ba da shaidar manzon Allah. Sai ba da ce eh to kai munafiki ne. Ka ga mu ba mu gano haka ba, kai ka gano, to ba za ka yaɗa mana wannan a cikin mu ba. Sai ya ɗauko igiya ta rama in saka na a wuyansa in shaƙe shi haka a nan ya mutu. Aka ɗauka aka zuwa ga Annabi kaji kaji ya ce ya mutu, ya ce ya mutu ya zo da aljanna. Abubakar zan nuna ma shi a cikin aljanna.
Mun gode.
Ya taɓa cewa la ilaha illallah ba, amma ya gano Annabi Muhammad yana da martaba, ina daraja abun Allah. To ya kai da kake san Annabi, kake sallah, kake azumi, kake duk wasu rukuni na addini da gurin iko, ya za ka cuta? Kun ga duk Qur'ani Allah bai ce musulmi dan wuta ba ne ko mumini babu. Kun ga dan wata kafiri ne, munafiki, sannan sai mushriki. Amma musulmi ne sallah guda biyar wallahi ba zai cuta ba. In ka ga ya cuta sun samu matsala ne shi da Annabi Muhammad. Amma ko da Allah ka samu matsala wallahi ba za ka shiga wutar jahannama ba.
Na'am Shehu.
To kullum ba muna samun matsala da Allah ba? Muna samun matsala sallah da kiyanta akan lokaci, azumi mu kuya mu ci abinci mu koshi mu tatil mu share fuska mu fito ko muna azumi. Ba ga ake yi ba. Ya zo ba ku labari akwai mutumin da sai lokacin azumi ya yi, ko malami ne ma, limami ne ma, sai ce da matarsa ke da mafura, ka dama fura da nono. Ta ce malam ba ke ba, sai ce ciki ne ne ke kullewa kar ka samu matsala, in sha fura ya koshi, in sha ba baki in fito mutane mai sallah. Ta ce malam Allah ba kai kama kan ce to ce ke zai kama ni in ke nake bautar. Kaga matarsa tana ta jan hankalinsa sai da ya kwana 4, ran na biyar ya cika bakinsa tab da fura sai yau da ya makale. Yayi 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 yau da ya fita yaki.
Na'am.
Matar ta ce malam ina gaya maka a kira wani.
Ƙara lafiya.
Ya ga a kira shi. Qur'an ya ce inna baɗasha rabbika to ya kamu Allah ya kama shi. Wallahi tun yana tsoron wani gani da kansa ya wuce. A kira wanda sai ce eh. Aka tattaro mun malamai suka zo aka ce to wallahi tsakaninsa da Allah ne. Sai ya yi to sha ɓoye Allah ya kama shi. Kuma wannan tonon a cikin Allah yana son sa da sai kare sai ran alkiyama. Allah ina da ayatul kursi a toba masa. Na kare na aku ku toba masa. Li ila fi umru wallahu falaki nasa a toba masa. Ina da amana da su a toba masa. Wannan ya kago ya toba masa. Tun yana jin haushi ne kawai ya tsaya kawai nan yake da lala na malamai. Sai ga wani malami da ba sa shiri da shi ko maganar nan sama sama suke sai shi ko ai ga mutum ba haka ne faru to a rinka bin Allah, Allah ya tsare.
Yi karanta ƙulhuwan na kan ƙwallo toba masa a nan. Da ya toba masa sai ɗan da ya sauƙi sai wai ƙara wai ƙara toba ya ji ɗan sassauci. Sai mun da ya faɗi yana faɗuwa sai ce to shi kenan ku fita, na gode, na gode, duk ku fita. Suka fita, iwan kayan mun tsinke bakinsa, ya kuskure bakinsa, ya ce to Allah kuskure ne, an daina, zan ci gaba da bunka. A shekari lokacin ya yi sai matar ta gwada shi, ta damo fura da nono ya raga masa mana lokacin abin da ya ce ba ki ga muke da Allah ba. Shi sa to ake so tun a nan duniya, ba sai Allah ya kama ka ba. Kai mun biyayya a nan, in ni kama ka a can ba kyau. A nan ne in ni kama ka sai ka lallaba shi ka tuba, sai Allah ya karɓe ka. Shi sa kullum ake son musulmi ya tsaya ya gyara kansa tun a nan duniya. Kaga wannan mutum fa kawai gano kadar.